Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 47. Muka samu Zainab da Khadija da Faɗima, waɗanda mahaifinsu ya zaɓar masa sunayen nasu, saboda ƙaunar da yake yi wa yayarsu Umama, don haka ya ce to tunda a tarihin da ya karanta na Umama, Zainab 'yar Annabin Rahama ce, mahaifiyarta ita kuma Zainab kowa ya san 'yar Nana Khadija ce. Sannan ita Nana Faɗima son ta da take yi wa Umama ne ya sanya ta bar wa mijinta wasiyyar auren Umama bayanta, to bari ya jera mana sunayen haka, don neman albarkar masu sunan. Na ce mishi to kawu. Don haka Ado bai taɓa yi wa kowa takwara ba, tun bayan wanda ya yi wa Baba Yahaya. Duk kuma da waɗannan 'ya'ya biyar ɗin da ke gare ni shekaru kusan 5 ne, kuma yau rabona da haihuwa a dalilin son miji da neman gindin zama a wurin shi, ya sanya ni shiga harka ta bin tsarin iyali, mahaifar tawa a ɗaure take. Wataƙila in ban da haka da yanzu an wuce biyar an kai shida ko bakwai, ko ma takwas. Ko da yake dai ina da sani da kuma imani na cewar babu wani wanda ya isa ya hana wani zuwa duniya a lokacin da ƙaddarar zuwan shi ta zo. Don haka na yarda na yi hakan, tunda abin da mai gidan yake so in yi kenan. Ni kuma kullum a kan bin ra'ayin shi nake matuƙar dai bai zamo saɓo ba, tunda na san ni ɗin ni kaɗai ke gare shi a gida, ko a waje ba mai leƙe-leƙe ba ne. Yanda na zamo mahaifiyar 'ya'ya biyar a cikin gida, to a waje shi ma mai gidan al'amura masu yawa ya sanya a gaba. Farko dai a yau shi ɗin ne shi ne Dr. Ado Suleiman, don kuwa digiri uku ne da shi, a yanzu yana aiki ne tare da Hukumar Inganta Ilimin Makarantun Firamare ta ƙasa. Shi ne kuma mamallakin shahararriyar gonar nan ta Humaira Farm, wacce ita ce kaɗai gonar da a nan kurkusa ta yi fice wajen bayar da kayayyakin amfani irin na lambu, rani da damina. Komi da komi dai akwai. Abubuwa masu yawa da suka danganci lambu ga kuma 'ya'yan bishiya irin su gwanda, abarba, lemu, gwaiba da makamantansu, waɗanda su kuma ana tafiyar da su ne bisa tsarin noma irin na zamani. Haka nan wannan babbar gona ko kusa harkarta da ɗawainiyarta bai fitar da Ado daga cikin harka ta noman damina ba, wanda da shi dama ya fara. A yanzu shi ɗin manya-manyan gonaki ya mallaka na noman masara, dawa, wake, ga kuma fadamun noman shinkafa da rake, waɗanda mutane da yawa suke taimakon shi tafiyarwa. Amintattun yaran da ya riƙe irin su Bala wanda bayan kammala haɗa haddar Alƙur'anin shi, Ado ya tura shi ya ɗan karanci boko har ya zamo ya mallaki ilimin digiri a kan aikin gona da kuma wasu yaran da ambatonsu zai yi yawa. Ina zaune cikin katafaren gidan da sanda na yi wa Ado rakiya zuwa ƙasar Singapore ne na ɗauko samfurin shi. Ba na komai na aikin hukuma bayan kammaluwar karatuna na NCE. Na yi aikin karantarwa a makarantar firamare ta Dabai na tsawon shekara 7. Ado ya ba ni umarnin ajiye aikin don in zauna a gida, in yi aikin da ya fi kowanne dacewa da ni, wanda ya fi kowanne zamo min dole don shi ne in ban bayar da shi ba za a tambaye ni, shi ne aikin tarbiyya. Tarbiyyar 'ya'yan da ke gare mu, waɗanda ba biyar ɗin da na ambata wa kaina ne kawai tarbiyyarsu ta hau kan nawa ba, manyan 'yan mata kaɗai guda huɗu ne da ni, ga su Umama, ga Hindatu, ga Nusaiba, ga 'yar gidan Furera da ta haifa bayan haihuwarsu da shekara ɗaya, har ta yi min takwara da ita. Da zan taso duk na haɗa su muka dawo a maza kuma ga Usman, sai Baba Yahaya, sai kuma wasu yaran da Adon ne ya kawo su gidan. To ga kuma su Nana. Bisa wannan dalilin ne mai gidan ya zaunar da ni, ya yi min gamsasshen bayanin da ya sanya ni gamsuwa da barin aikin nawa. Na zauna a gida nake sa mana ido kan al'amarin tarbiyyar 'ya'yanmu. Ganin da ya yi na haƙura da albashin nawa da nake samu, wanda ya san amfanin shi wurina yana da yawa, tunda ya san ina da iyaye da 'yan uwa da dangi, waɗanda nake tafiyar da al'amuran da ke tsakanina da su na zumunci, ba tare da shi ya san yadda aka yi ba. Sai ya ga na haƙura na bari na kuma ja bakina na yi shiru, ban taɓa tambayar shi yaya za a yi ba. Ya sanya shi yi min tukuici da gonar Humaira Farm. Ina zaune a falona ina karatun littafin Riyadus Salihin. Babin godiya kan ni'imomi nake karantawa. Baba Yahaya ya shigo da gudu can bayana ya tsallaka ya wuce ya ɓuya. Sai ga Umama ta biyo shi a fusace. Ga dukkan alamu tsokanar ta ya yi. Ta buɗe baki da nufin yin magana fushin nata ya yi tsanani. Na ɗaga ido na kalle ta cikin natsuwa na ce mata, Umama, sau nawa zan gaya miki cewar Ubangiji yana son masu haɗiye fushinsu? Nan da nan ta sauka ta kalle ni cikin ladabi ta ce, na haɗiye Gwaggo. Na ce, to ai kin san kuma yana son masu yafiya. Ta ce, na yafe mishi.
Na ce, to kuma har ila yau yana son masu kyautata wa na ƙasa da su. Ta yi murmushi ta ce, to, Gwaggo ya biyo ni ya zo ya karɓa. Tana barin ɗakin na kamo Baba Yahaya na jawo shi gabana. Kunnen shi na kama na riƙe da hannuwa ina ja yana bin hannun nawa yana faɗin, ki yi haƙuri Gwaggo. Na zaro ido ina kallon shi, sau nawa nake gaya maka ba sa'o'inka ba ne? Sau nawa nake gaya maka da Hindu da Umama da Nusaiba shekaru uku-uku suka baka? Don haka ka daina tsokanar su, ka daina yi musu rashin kunya. Jin da ya yi na ce da jan kunnen nashi ya sanya shi tunanin da dokar da ya san an kafa min. Cikin natsuwa ya ce, Gwaggo babana ya hana ki kama min kunne saboda yana min ciwo. Na saki kunnen nashi cikin sauri na ce, to amma ba zai hana in sa ka tsallen kwaɗo ba ai, tunda kai ba ka son a tsokane ka amma ka iya tsokana. Sun ce maka Sufadi ka gaya mishi ya ce kar a sake, sannan sun ce maka Tanko, ka sake gaya mishi ya hana, to zan gaya mishi ni da kaina. Ba ka da aiki in ka zauna a gida sai tsokanar yayunka kawai kake yi. Don haka ya zaɓi abin da za a rinƙa yi maka cikin biyu, ko dai ya bari in rinƙa sa Yaya Bala yana tafiya da kai gona, ko kuma a gida Yaya Usman ya rinƙa horar da kai yana sa ka tsallen kwaɗo. Cikin natsuwa ya kalle ni ya ce, ki yi haƙuri, wahala zan sha in an sa ni tsallen kwaɗo, na yi nauyi da yawa. Na ce, to bi bayan 'yar uwarka ka je ka ba ta haƙuri. Ya ce min to, ya tashi ya fita. Yana fita ya bar ɗakin na amsa wayar Yaya Ibrahim daga Kaduna. Anty Humaira ina kwana? Na yi murmushi na ce, lafiya Yaya Ibrahim, yaya gida? Yaya yaran? Ya ce lafiyarsu ƙalau. Na ce to mamansu fa? Ya ce ga ta nan tana jin ki, wai tana gaishe ki. Na ce to na gode ina amsawa. Yaya Ibrahim ya ƙi ya daina kirana Anty Humaira, duk da a yau shi ɗin wani irin kamalallen mutum ne natsattse, mai addini, mai mutunci da ganin girman na gaba da shi. Don haka ba kirana Anty Humaira a kan yanayin shirme irin na baya ba ne. Yana dai kiran nawa ne kawai saboda sunan da ya zaɓi kirana da shi kenan. Ya yi auren shi tun a lokacin da ya gama karatun shi na NCE. Saboda sanin da na yi cewar shi ɗin ba yaro ba ne ƙarami, yana buƙatar aure ya sa ni tsayawa wajen ganin ya yi auren. Yana koyarwa yana kuma taimakon Ado kan al'amuran shi. Da haka ya samu riƙe iyalin shi. Daga baya na ba shi shawarar janyewa daga harkokin Adon, don ya tafi ya yi nashi na kanshi, saboda lura da jaruntar shi da na yi. Kan haka na tasa Ado a gaba sai da ya ware dukiya mai ɗan nauyi ya ba shi. Ni ma na tattara abin da na iya tattarawa na haɗa na miƙa mishi. Ya soma harkokin shi na kasuwanci. A yanzu yana zaune a Kaduna a gidan shi na kanshi da ya gina da matar shi Rumana da 'ya'yan shi maza guda uku. Dama na ce bari in tambaye ki yaya jikin na mama? Na ce da sauƙi sosai. Ya ce to ki rinƙa haƙuri fa, ko kuma in ce ki yi ta ƙarawa tunda na san kina yi. Na yi murmushi na kawar da zancen ta hanyar tambayar shi an samu saƙon nawa kuwa? Ya ce eh an samu. Na ce to in Rumana za ta zo sai ta zo min da shi. Za ta zo ne? Na yi murmushi na ce ba za ta zo duba mu ba ga mama ta dawo. Ya ɗan yi murmushi ya ce to shi kenan sai ta zo ɗin. Na ajiye wayar can cikin zuciyata na san tsanar da mama ke nuna wa Rumana ke damun shi. Ita kuma mama tana tsanar Rumana da ma Ibrahim ɗin baki ɗaya ne har da ma 'ya'yan da suka haifan saboda ni. Saboda ta yi juyin duniya Ibrahim ya ɗauke ni kamar yadda ita da sauran 'ya'yanta suka ɗauke ni yaƙi. Don haka ta ƙi shi ta haƙura da shi, a kan idona a kan idon shi. Ado ya yi dariya ya ce ai ta ƙware ki mama. Daina barin Humaira tana ƙara ƙwarar ki. Daina bar mata abin da kike so, ki rinƙa yarda kawai ke da ita kuna haɗuwa kan abin da kike son, tunda ƙaddara ta riga ta haɗa ki ke da ita. Gaskiyar Ado ne, ƙaddara ce ta haɗa ni da mama. Ƙaddarar kuma ta ƙaddara min mallakar mutanen da take matuƙar so a rayuwarta. Don haka ƙiyayyata da ita maimakon raguwa kullum ƙaruwa take yi. Ban ƙara sani da fahimtar hakan ba, sai a shekarun baya-bayan nan, shekarun da Ado ya sake komawa cikin al'amuranta, saboda yawan rashin lafiyarta da kuma wulaƙanci mai tsanani da ta fuskanta a wurin babana, ga shigar 'ya'yanta cikin matsalolin aure da ma rayuwa. Ganin da ya yi za ta tozarta ya sanya shi yin tattaki zuwa har gidanmu. Tafiyar shi gidan na farko kenan tun bayan barin gidan da ya yi ya je ya ɗauko ta, ya kawo ta ya yi jinyarta sai da ta warke. Ta yi garau ta samu lafiya ta murmure ta yi ƙiba ta yi kyan gani. Sannan ya maida ita ɗakinta bayan ya gyara mata shi, ya sa mata duk wani abin da ta buƙaci a sanya mata. Ya ɗaura wa Anty Sha'awa aure ya kwashe 'ya'yanta ya maida su gidan ubansu, ya bai wa Habiba jari mai ƙarfi don yin sana'a.
Tunda a gidansu kullum faɗa ake yi a kan abinci sannan ya dawo. Amma duk da haka bai sa Mama ta samu zaman lafiya a ɗakinta ba. Gatan da ta ga ta samu wurin Ado, da kulawar da ta ga yana yi mata a hanyar yi mata aiken kuɗi a-kai-a-kai saboda maganinta da ma wasu al'amuran rayuwarta, sai ya sa ta yunƙurin sake tasa mutane a gaba da fitina. Shi kuwa babana ya ce, ina ai wannan zamanin ya wuce ba zai yiwu ba, ba zan lamunci hayaniya da fitina ba, ba kuma zai yarda a tasa mishi wata mata a gaba ba, tunda a yanzu kam a zahiri ai Zubaida ce ta damu Mama. Sai dai idan na yi nazari na ga ta kasa haƙura da ƙiyayyar da take yi min, yadda take ƙina kuma haka take ƙin Umama, sai in gane ta haƙura da Inna ne kawai saboda ta gane ta fi ƙarfinta, ba ta kuma kallon inda take. A wannan lokacin kullum wurin Ado Mama ke kawo ƙarar babana. Kullum kuma ƙarar ba ta wuce ba ya shiga ɗakina ya daɗe kamar nasa, ba ya sauraro na, ba ya ba ni haƙƙina. Ran nan ina ji kan Ado ya ɗaure ni da al'amuran bai fahimce su da kyau ba, ya sa shi kallo na cikin natsuwa ya ce min, ni me Mama ke nufi da waɗannan kalmomin na sauraro da haƙƙi ne? Ko tana nufin har yanzu ita ma ba ta daina ba ne? Na yi shiru na yi kamar ban ji shi ba, can cikin zuciyata na ce, ai da ita ka kira ka tambaya, ba ki ji ina magana da ke ba ne? Tunda ba zai yiwu in gaya mishi abin da ke zuciyar tawa ba tunda na san yin hakan ɓacin rai zai zama. Sai kawai na maida maganar wasa na ce mishi, to, wato in mutum ya girma sai ya haƙura, kenan ni ma in shirya. Ya yi maza ya jawo ni jikin shi yana dariya tare da faɗin, a'a, ai ke ban da ke a cikin Humaira tunda ke ai ke ce. Zuwa can ya ja tsaki, an jima ya sake jan wani tsakin ina dai jin shi ban tambayi dalili ba. Can an jima abin da ke damun nashi ya kasa zama ya yi shiru a cikin shi. Sai na ji ya ce, kwata-kwata Mama ba ta fahimci rayuwa ba, ba ta ma san yadda rayuwa take ba. Ai ba ka cin zamaninka ka ce za ka ci na wani. Ya sake jan wani mummunan tsaki sannan ya ci gaba. Ke kuma kin ci naki kin hana wasu cin nasu. Kin kama haƙƙoƙin mutane kin daddanne kin yi sanadin da abubuwa da yawa suka caccaɓe. Kin hana 'ya'ya jin daɗin rayuwarsu saboda ba ki yi musu tarbiyyar da ta dace da su ba. Ga alhakin jama'a da kika yi ta ɗiba, amma wai har yanzu ba ki fahimci komai ba. Wai lokacin saduda ma bai zo miki ba. Haka ake rayuwa Humaira? Na yi mishi murmushin yaƙe na ja bakina na yi shiru. Ya zuba min ido yana kallo na, amma kin san ba na so in yi magana a yi min shiru ko? Na yi murmushi na ce, ka yi haƙuri kawu, mu bar wannan zancen. Kawai mu yi wani tunda ni ai ba ni da bakin magana kan wannan batun. Saboda dai ka riga ka karantar da ni na gane, wata gaskiya ma faɗar ta rashin kunya ne. Ya yi murmushi saboda ya san na sha faɗar gaskiya a kan Mama in muna hira ya ce shi na zaga, don haka na daina. Ya ce, to na ji, kawo mana wani zancen mu yi, tunda na kawo nawa kin ce a'a. Na matsa jikin shi kawai na soma yi mishi abubuwan da na san sun fiye mishi hirar daɗi da kuma muhimmanci. Tun sanda Mama ta sake dawowa cikin al'amuran aurena, ban samu wani cikakken zaman lafiya.